An zo da sanarwar cewa akwai wani wanda ba musulmi ba ya yi alwashi na cewa idan Dauda Lawal Dare ci zaɓe, to zai musulunta. Saboda haka ya riga halin ya musulunta, in dai abin da za a ja hankalinsa na abubuwan da shari'a ta tanada wanda zai aiwatar, wanda yake koda bayan abin da sallah ne, saboda lokaci ya tafi. Idan aka duba yanzu lokacin da za mu tafi sallah ne, don ƙarfe 2 lokacin da sallah. Abin nema ya sa, abin da ake nema a musulunta, kuma ya musulunta. Saboda haka halin yanzu ɗaya yake da kowane musulmi, ɗaya yake da kowane musulmi. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa musuluncinsa shi amfane shi, shi amfani al'ummar musulmi baki ɗaya, kuma Allah ya sa wannan shiga musulunci da ya yi zan san da ya tsira gare shi gobe lahira, kuma Allah ya tara mu da shi a cikin aljanna da cikin manzon tsira Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, to ai shi suna Excellency, ila ma na zan yanzu da an ta haihuwa shi za ta fara. To alhamdulillah, wannan suna ne mai kyau, don suna ne na Annabi Dawuda, ko ba haka ba? To saboda haka kuma shi Annabi Dawuda abin nan ne uba ne ga Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, wato suna ne mai daraja. Saboda haka Allah ya amfane ka da wannan suna, zan kuma Allah sa ka aiki na ƙwarai irin wanda magabata suka gabatar. Wato duk wanda an sa ma suna wanda ya kyakkyawa, domin abin da sa aka sa shi, to domin Allah madaukakin sarki ya ba mutum ikon yin koyi da wanda ya adda sunan na farko. Allah shi ba ka ikon koyi da wannan wanda adda wannan suna na farko, shine Annabi Dawud alaihi salam. Wassalamu alaikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله.